Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin littafin Malikul Saifi, littafi na ɗaya, wanda Aliyu Abubakar Sharfaɗi ya fassara, ni kuma Shuraihu Usman ke karanto muku a nan tashar Bikira TV. Kada manta a yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku da zaran mun ɗora sabon shiri. Malikul Saif ya yi dubi ga gefen damansa ya ga mutane 40, haka ma ɓangaren hagunsa. Ko da Wahashin Fala ya ga haka, sai ya dawo bayan wannan ƙofar ya laɓe. Ko da ganin haka sai Shamatu ta ce da Wahashin Fala, shi wannan mutumin na tsakiya baƙi mummunan shi ne Sa'adun Zanji. Suna zaune can sai Sa'adun Zanji ya ce da mutanensa, kai ku tsaya, ni fa kamar motsi nake ji fa, ina ga ɗaya daga cikin mutanen da kuka kamo ya kwance. Ɗaya daga cikin ku ya tashi ya duba. Yana gama rufe baki. Rufe bakinsa ke da wuya, ɗaya daga cikin sadaukan nan ya tashi domin ya dubo, yana zuwa daidai inda ƙofar nan da Wahashin Fala yake tsaye. Ai sai ya yi wuf ya sare masa kai. Ita kuma Shamatu ta janye shi ta ɓoye gawar. Da aka jima sai Sa'adun Zanji ya ji shiru, sai ya kuma turo wani bardan, nan ma dai Wahashin Fala ya sare masa kai kamar yadda ya wa na farko. Haka Sa'adun Zanji ya yi ta aiko da mutane har aka zo kan na biyar. Nan fa kowa tsoro ya ɗarsu a zuciyarsu, aka rasa wanda zai tashi. Shi kuma Wahashin Fala da ya ga an jima babu wanda ya sake fitowa, sai ya kutsa kai ya shiga cikin ɗakin ya tsaya gabansu. Ko da Sa'adun Zanji ya ga Wahashin Fala sai ya ce, kai kuma wannan ƙaramar halitta daga ina haka, kuma mai ya kawo ka nan har ka halaka mana mutane? Wahashin Fala ya amsa masa da cewa, babu ruwanka daga ina na zo, kuma dalili na zuwa wajenka shine na zo ne na kashe ka sannan na tafi da kanka matsayin sadaki. To jama'a, in ba ku manta ba, a nan muka dakata a shirin da ya gabata, yanzu za mu ci gaba. Ko da Sa'adun Zanji ya ji wannan magana sai ya bushe da dariya, sannan ya ce, kai yanzu wannan yaro har za ka iya faɗa da ni? Dube ka fa ka dube ni, na ninka ka sau 10. Yanzu kai ko wannan saurayin wane ne ya turo ka ka aikata wannan abu gare ni? Wahashin Fala cikin ɓacin rai ya ce, ba a sani ba, idan za ka yi shirin yaƙi ka yi. Sa'adun Zanji ya ce, zo mu shiga cikin gidana, akwai fili isasshe wanda zai ishe mu ni da kai. Sa'adun Zanji ya tashi yaransa suka biyo shi a baya, Wahashin Fala ma ya biyo shi a baya. Suka shige wasu manyan soraye guda uku suka riski wani fili. Da suka isa wannan fili sai Sa'adun Zanji ya juyo wajen mutanensa ya ce, idan muna yaƙi da wannan yaro kar wanda ya kawo man ɗauki, ko da kuwa kun ga yana ƙoƙarin samun galaba a kaina ne. Ku tsaya kawai ku yi kallo. Ko da yaran Sa'adun Zanji suka ji haka sai su dukkansu suka babbake da wata mahaukaciyar dariya, domin sun san cewa ba ta yadda za a yi wannan ƙaramar halitta ya iya kai shugaban nasa ƙasa, ko ya zo da mataimaka bare ma ya zo shi kaɗai. Suka amsa da sun ji sun kuma yarda. Can kuma Shamatu ga ta ga sun shiga wannan gida sai ta fito daga inda take ɓoye ta hau kan wani dutse inda za ta iya ganin karawar da za a yi tsakanin Sa'adun Zanji da saurayinta. Sa'adun Zanji ya yiwo kan Wahashin Fala yana gurnani tamkar zakin da ke jin yunwa ya hango nama. Wahashin Fala shi ma ya zare tashi takobin ya yi ɗauki kansa, suka kaure da yaƙi ba ji ba gani har dare ya yi. Rana ta take. Can suna cikin wannan ɗauki ba daɗi ne sai Wahashin Fala ya taka wani ƙaramin dutse ya durƙushe ƙasa. Sa'adun Zanji ya ɗaga takobinsa ya kawo wa Wahashin Fala wani wawan sara. Ko da Shamatu ta ga haka sai ta tabbatar da cewa in dai har saran nan ya jira akan masoyinta to sai dai wani ba shi ba. Sai ta yi wuf ta zaro wani gariyo daga cikin silkenta ta wulwulo shi ta jefi Sa'adun Zanji da shi. Sai gariyan ya sare shi a hannu, wanda hakan ya sanadin faɗuwar takobin da ke hannunsa. Wahashin Fala riƙe takobinsa a hannu ya niyyar sare wa Sa'adun Zanji kai, amma sai ya fasa ya ce da shi, tashi ka ɗauki takobinka mu ci gaba da yaƙi, domin ba zan kashe ka ta hanyar yaudara ba. Sai kuma ya juya ya fuskanci dutsen da Shamatu take tsaye ya ce, jinjina gare ki ya ma'abociyar bege. Ko da Sa'adun Zanji ya ji haka sai ya tashi ya ɗauki takobinsa suka ci gaba da yaƙi. Haka suka ci gaba da wannan gwabzawar har tsawon kwana 3. A rana ta ukun ne suka tsaya domin su huta, kowannensu ya samu guri ya zauna yana haki. Su kuma yaran Sa'adun Zanji sun cika da mamaki ganin irin jarumta da kuma sadaukartaka ta Wahashin Fala. Can da aka jima sai Sa'adun Zanji ya ce, yaro, me yasa lokacin da takobina ta faɗi Ka samu damar kashe ni amma ka ƙi, ka ce ba za ka kashe ni da yaudara ba, kuma na ji kamar kana magana da wani. Wahashin Fala ya ce, wannan yarinyar da zan aura ita ce ta cillo mani wuƙa, kuma da ita nake magana, shi yasa na ce ba zan kashe ka da yaudara ba. Wahashin Fala ya sauko da Shamatu daga kan dutsen nan ya shigo da ita cikin wannan filin ta zauna kusa da shi. Sa'adun Zanji ya ce, lalle yau zan shayar da ku gidauniyar mutuwa daga kai har ita, sannan na je har ƙasarku na kashe uban wannan yarinya, na fitattaki garin gaba ɗaya, na kwashe dukiyoyi, sannan na koro bayi. Ko da suka ji haka sai suka zabura suka ci da sara da suka. A taƙaice sai da Wahashin Fala da Sa'adun Zanji suka shafe tsawon mako guda cir suna gabza yaƙi, amma babu wanda ya samu nasara akan ɗan uwansa har sai da makaman suka lalace. Nan take kowa ya yada nashi, suka tsaya suka yi cirko-cirko kamar zakaru, suna kallon juna suna mazurai. Can Sa'adun Zanji ya ce, kai yaro, yanzu tunda makamanmu sun gaza, yanzu sai mu fidda sharaɗi. Wahashin Fala ya ce, wani sharaɗi? Sa'adun Zanji ya ce, sharaɗin shine yanzu za mu yi kokawa ni da kai, duk wanda ya kada wani sau uku to shi ya cinye wannan gasar. Idan kai ka kada ni sau uku to kai ka cinye wannan gasa, sai ka yi yadda kake so da ni. Haka zalika idan ni na kada kai sau uku to sai ne yadda nake so da kai. Ko da Wahashin Fala ya ji haka sai ya yadda da wannan sharaɗin, suka fara kokawa kici-kici. Can sai Sa'adun Zanji ya yi wuf ya shori Wahashin Fala ya ɗaga sama zai fi haɗa da ƙasa, kawai sai Wahashin Fala ya kama kunnen Sa'adun Zanji ya murɗa. Cikin ikon Allah sai ga Sa'adun Zanji ya faɗi ƙasa tim. Haka dai Wahashin Fala ya ta kada Sa'adun Zanji har sau uku. Da Sa'adun Zanji ya ga haka sai ya ce, yaro, kai nasara, ka aikata abin da kake so da ni. Ya durƙusa bisa gwiwowinsa. Da Wahashin Fala ya ga haka sai ya ɗauko gariyarsa ya yi niyyar sare kansa. Da Sa'adun Zanji ya ga haka sai ya ce, yaro, amma da za ka ƙyale ni da raina ka kuma riƙe ni da zama bawanka, domin ƙila wata rana zan maka amfani. Da Wahashin Fala ya ji haka sai ya ajiye wannan gariyan ya ce, gaskiya ne, na yarda da maganarka. Sa'adun Zanji da kafi yaran suka yi jinjina ga Wahashin Fala suka ce, gaisuwa gare ka ya shugabanmu. A nan suka kwana. Da gari ya waye, Sa'adun Zanji da yaransa suka zo gurin Wahashin Fala suka kwashi gaisuwa, sannan suka zauna daga gefen Wahashin Fala. Wahashin Fala ya ce da Sa'adun Zanji da mutanensa, to ai sai ku tashi mu tafi ƙasar Duwar, domin kuwa na san sarki a Farahu yana can yana jira na. Nan da nan Sa'adun Zanji suka ɗora wa giwayensu sirɗi, shi kuma Wahashin Fala da Shamatu suka haye kan dawakansu suka kamo kan hanyarsu ta dawowa ƙasar Duwal. Bayan sun samu kamar kwanaki 3 suna tafiya, sai suka fara hango katangar birnin Duwal. A nan sai Shamatu ta riga su shiga cikin birnin don kada a gane cewar tare suke, ta koma gida ba tare da wani ya ganta ba. A wannan lokacin kuma sai aka yi sa'a Boka Sakar Juna ya ci da sarki Afara'u cikin gatse, zo mu je bayan gari mu ga ko wannan yaron zai dawo. Sarki, waziri da shauran fadawa suka fito bayan gari suna ɗiban hanya. Can sai suka hango Wahashin Fala ga kuma Sa'adun Zanji da yaransa bisa giwaye. Ka gani ko? Ga shi nan abin da ka ja mana kasa, wannan yaron ya tsokano mana Sa'adun Zanji, ya matsa mashi ya sanar da shi cewa mu muka turo shi. Ga shi nan sun sako shi gaba su zo su halaka mu. Ko da jin haka sai sarki, boka da jama'ar gari suka ruga da gudu cikin gari suka rurrufe ƙofofin gari. Da suka ƙaraso sai Wahashin Fala ya sa ɗaya daga cikin yaran ne babbar ƙofar, amma ba a buɗe ba. Ko da Wahashin Fala ya ga haka sai ya yi tsawa ya umarci Sa'adun Zanji da ya karya ƙofar birnin. Nan da nan Sa'adun Zanji ya wa toron giwarsa ƙaimi ya bangaji ƙofar garin ta karye, suka kuɗa kai zuwa cikin garin. Da Wahashin Fala ya ga haka sai ya ce, baba, ya na ji ka ce da ni sarki bayan ba haka ba ne, kuma ka kira ni da wani suna Maliku Saifi bayan ni suna na Wahashin Fala. To jama'a, a yi mana haƙuri, an samu tsaiko, wato an samu tangarɗa a wannan littafi, wasu babuka sun ɓace, don haka za ku ji mun tashi daga inda bai kamata a ce mun tashi ba, sai a yi mana haƙuri. Tsoho ya dube shi ya murmushi ya ce, ka taho ne daga garin Duwal, kuma yau kwananka 60 kana tafiya kafin ka zo nan. Kuma Wahashin Fala ba sunanka ba ne, sunanka wanda Allah ya nufa shine Malikul Saif, mahaifinka kuwa shine sarki Zai Zanan mai mulkin ƙasar Hamra'u Yemen wanda ya rasu, kuma kai ne wanda addu'ar Annabi Nuhu za ta faɗa kansa zai samu mulkin duniya baki ɗaya. Ya kuma tambayarsa, ya Malikul Saif, yanzu me kake bautawa? Ya amsa da cewa, eh, Ni dai na ga mutanen nahiyarmu suna bauta wa rana da wata ne, amma ni ba na bauta musu saboda na san Allah ne ya halicce ni, sai dai ban samu wanda zai koya mani yadda zan bauta mashi ba, shi yasa ni ban bauta wa komai. Tsohon ya ce, "Ka dogara ga Allah, yanzu zan musuluntar da kai." Malikus Saif ya ce, "Na dogara ga Allah." Tsohon ya ce, "Ka ce na gaskata babu abin bauta sai Allah, kuma na gaskata da Annabi Muhammadu, annabin da zai zo a ƙarshen zamani, da annabin wannan zamani Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam." Malikus Saif ya maimaita shahada kamar yadda tsohon nan ya faɗa masa. Bayan ya gama sai tsoho ya ce masa, "To, ni sunana Shehu Zajjada, yanzu tunda ka musulunta ka zama ɗan uwana, kuma ya zama dole na taimake ka. Na san ka fito neman littafin kogin Nil, zan faɗa maka inda yake, amma ina so kafin ka tafi ka kwana a nan, domin ina son sanar da kai hanyoyin bautar Allah." Shehu Zajjada ya koya wa Malikus Saif alwala da zikirin Allah, suka zauna suna ta zikiri har cikin dare. Sannan Shehu Zajjada ya miƙe ya ɗaga hannu ya roƙi Allah ya kawo masa abinci daga arzikinsa. Dandanan sai ga abinci da abubuwan sha iri-iri a gabansu. Malikus Saif ya cika da ɗimbin mamakin ganin wannan abinci saboda bai ga yadda ya kawo shi ba. Shehun ya umarce shi da ya ci abinci, amma kafin ya ci ya ce bismillah. Malikus Saif ya faɗi haka ya fara ɗibar gara abinka da mai jin yunwa, haka ya yi ta ci har sai da ya ji ya ƙoshi, sannan ya sha ruwa, sannan ya kwanta ya huta. Kwanciyar shi ke da wuya bacci ya kwashe shi, shi kuma shehun ya ci gaba da zikirinsa. Can da gari ya waye, shehun ya tada Malikus Saif ya yi masa wa'azi, sannan ya kuma cewa, "Ka dogara ga Allah, za ka kuɓuta da duk wani yanayi da ka samu kanka." Sannan ya zagaya da shi bayan wannan dutse ya nuna masa ya ce, "Yanzu ka bar dokinka a nan domin baya da amfani tafiyar da za ka yi da shi." Ya nuna masa ya ce, "Ka bi gefen kogin nan ka yi dama, za ka yi tafiyar kwana 3, za ka ga wani fili. Bayan ka wuce shi za ka ga kuma wani kogin mai matuƙar girma don girmansa babu iyaka. To sai ka tsaya a nan, akwai wata dabba mai suna Hashisha. Ita wannan dabba tun da Allah ya halicce ta, idan rana ta fito daga gabas tana daga tsakiyar wannan kogi sai ta yi ta tsalle wai sai ta kamo rana. Idan ko rana ta tsaya daidai a sama sai ta yi baƙin ciki, sai baƙin ciki ya kama ta. Sai ta fito da kanta daga ɓangaren gabas ta yi ta turmutsa kanta a cikin yashi don haushi. Haka kuma idan rana ta koma gabas sai ta yi ta tsalle da niyyar ta kamo ta har rana ta faɗi. Idan ta faɗi nan ma sai ta fito da kanta a ɓangaren yamma ta dinga turmutsa kanta a yashi nan ma don haushi. To idan ka ga wannan dabba tana turmutsa kanta a cikin wannan yashi, to kar ka ji tsoro, ka kama gashin wuyan wannan dabbar ka dafe ta. Ba za ta ji komai ba saboda girmanta, kai ko da cikin idanunta za ka shiga ba za ta ji komai ba. Ka zauna kana maƙale a kanta har ta mai da kanta yamma. Bayan ka sauka za ka ga wani mutum, to ta dalilin wannan mutumin za ka samu wannan littafi." Da ya gama wannan bayanin sai Maliku Saif ya yi godiya, sannan ya bi wannan hanyar da shehun ya nuna masa. Ya shafe kwanaki 3 yana wannan tafiyar har ya isa wannan fili da shehun ya faɗa masa. Isarsa ke da wuya kuwa ya ga wannan dabbar tana tumurmutsa kanta a cikin yashi kamar dai yadda shehun ya sanar da shi. Nan da nan sai ya yi maza ya ɗane kanta har rana ta faɗi ta kai bakin gaɓar daga ɓangaren yamma. Ko da Maliku Saif ya ga haka sai ya faɗo daga kanta, ji kake tim, ya tashi ya fara tafiya. Can yana cikin tafiya sai ya ga wani mahayin doki a sukwane ya yiwo kanshi. Ko da mahayin ya zo gab da Maliku Saif da niyyar bangace shi, sai Maliku Saif ya yi sauri ya banke dokin, haka suka rinƙa yi har sau 6. Ko da mahayin dokin na ya ga haka sai ya zare takobinsa ya kai wa Maliku Saif sara da suka, shi kuma yana gocewa. Har dai ya harzika Maliku Saif. Maliku Saif ya dubi mahayin nan ya ce, "Kai dai Allah wadaranka ragon banza, ai ba haka ake gwanintar yaƙi ba. Haka kawai mutum yana tafiya ka ta san masa dan ganin yana ƙasa kai kana doki, kuma ga makami a hannunka, bari in nuna maka yadda sadaukai suke nasu sha'anin." Maliku Saif ya yi wuf ya damƙi wuyan dokin nan da hannun dama, ya kuma sake yin wuf ya shaƙo wuyan mahayin nan da hannun hagu, ya ɗaga sama ya jinjina shi, sannan ya sauke shi a hankali ya ce, "Ka ga yadda sadaukai suke nasu lamarin." Da ganin haka sai wannan mahayin dokin ya sauko daga bisa dokinsa ya tsaya gaban Maliku Saif ya yaye ƙillen da ke rufe a fuskar shi. Ko da ya yaye sai Maliku Saif ya ga ashe ma mace ce ba namiji ba ne, ya dube ta ya ga kyakkyawa ce. Sai ya ce barka, sai ta ce, "Barka da zuwa Maliku Saif ɗan zai zanin." Ko da ya ji ta kira sunan sai ya ce, "Ke kuwa yaya aka yi har kika san sunana? Ba ni labari mana." Yarinya ta fara da cewa, Sunana Damatu, na samu labarinka ne a wajen mahaifiyata wacce ita ce sarauniyar bokayen birnin Kaimara, sunanta Bokanya Aƙila. Wata rana muna zaune da ita sai na ce mata ta buga mana ƙasa ta ga waye wanda zai aure ni. Sai ta amsa min da cewar wanda zai aure ki sunansa Malikus Saif na ainihi, amma yanzu ana kiransa suna Wahashin Fala, kuma asalinsa ɗan wani sarki ne mai suna Ziyar Zanin, sarkin ƙasar Hamra'u Yemen, amma yanzu yana ƙasar wani sarki mai suna Afarahu. Bayan kwana 2 sai ta ce mini shi wannan wanda za ki aura ya nemi auren wata 'yar sarki, aka nemi ya kawo kan wani ɗan fashi, kuma gashi can ya dawo. To a wannan lokaci sai na rinka damunta da yaushe zai zo garin nan, sai ta rinka ce mani ai ya kusa zuwa. Sai yau kuma da na sake tambayar ta sai ta ce da ni in yi maza ai ga ka can ma ka iso, amma ta faɗa min cewa in yi ƙoƙarin yaƙarka. Idan na ga ba ka da niyyar cutar da ni, sannan ka kama wuyan doki na, sannan ya ɗaga ni daga ni har dokin, sannan ya sauke mu a hankali, to wannan shi ne wanda zan aura. Saboda haka ka ji na kira sunanka, kada ka yi mamaki. Ko da Malikus Saif ya ji wannan yarinya ta faɗi wannan batutuwa a kansa, sai ya gaskata zancenta, amma a fili sai ya ce da ita, ke kuwa wannan da ƙaryar tsiya kike, sannan kin iya shirya batu, domin wannan mutum da kike faɗa to ni ba ni ba ne, ke dai kawai kin yi niyyar ki yaƙe ni ce ga babu nasara shine kike shirya wannan zantuka. Ko da Damatu ta ji haka sai ta yi murmushin ta ce, daman uwata ta faɗa min cewa ko na faɗa maka ba za ka gaskata ba, kuma ka zo wannan ƙasa tamu ne domin neman littafin tarihin Nil, kuma babata ita ce za ta taimaka maka ka ɗauko wannan littafi. Tana gama wannan bayani sai ta yaye lulluɓin da ke fuskarta. Malikus Saif ya dube ta ido cikin ido ya ce, yanzu ina babar taki take? Ta ce tana gida. Ya ce to mu tafi zuwa gare ta. Sai Damatu ta ce, a'a, ai a ƙa'idar wannan garin baƙo baya shiga, domin kuwa tarihi ya nuna wa mutanen wannan garin cewa wani baƙo ne zai zo ya sace shi wannan littafin tarihin Nil wanda ka fito nema. Su waɗannan mutanen tun kaka da kakanni wannan littafin shine abin bautarsu. Tun lokacin da suka samu labarin cewa wani baƙo ne zai zo ya sace wannan littafin, sai suka tsafe garin, suka sana'anta wani gunki mai suna Gammazi, wanda duk lokacin da baƙo ya shigo zai dinga ihu yana ga baƙo ga baƙo. Daga nan sai a kama baƙon a yanka shi. Wannan dalilin ne ya sa baƙo baya shiga. Amma duk da haka babata ta faɗa min cewa idan ka zo ƙofofin shiga garinmu ka lissafa ƙofa ta tara, sai ka duba za ga wata bishiya a kusa da wannan ƙofar, za ka ga akwati, ka shiga ciki, sannan ka girgiza igiyar sai mu jawo da kai, sai mu jawo ka daga cikin akwatin mu shiga da kai cikin garin. Ko da Damatu ta gama bashi wannan labarin sai ta haye dokinta ta tunkari ƙofar birnin nasu. Shi kuwa Maliku Saif sai ya dinga bin sawun dokinta har ya fara hango katangar birnin Kaimara. Daga nan sai ya juya ɓangaren gabas ya fara ƙirga ƙofofin shiga garin. Ko da ya ƙirga ta tara, da ya hango ƙofa ta 10 sai ya doshe ta kamar da Damatu ta faɗa masa. To da ya isa bakin ƙofar nan sai ya ɓoye a jikin wannan bishiyar da yake duhun dare ne ba wanda zai iya ganinsa. Can yana tsaye jikin bishiyar nan sai ya ga ana sako akwatu daga kan katangar. Ko da ya sauko ƙasa sai ya je ya shiga cikin wannan akwatu, sannan ya ja murfin akwatin ya rufe ya girgiza igiyar sau uku. Su kuma can bokanya Aƙila da Damatu da suka ji an girgiza wannan igiyar sau uku sai suka jawo shi suka shiga da shi cikin birnin. Da suka isa gida sai bokanya Aƙila ta kawo masa abinci da ruwan sha. Bayan ya gama sai ya kwanta. Bayan ya huta sosai, bokanya Aƙila ta ce, barkanka da zuwa Malikus Saif ɗan zai zanin. Malikus Saif ya amsa mata da cewa, yawwa, ka zo wannan ƙasa tamu domin neman littafin tarihin kogin Nil, kuma ni ce zan taimake ka sakamakon auren ‘yata da za ka yi. Ko da Malikus Saif ya ji haka sai ya ce, wai meye amfanin wannan littafin da har jama'ar wannan gari suke ba shi tsaro sosai kuma har suke bauta mashi? Bokanya Aƙila ta ce, shi wannan littafin a cikinsa ne aka yi bayanin yadda za a zuƙo kogin Nil, kuma duk ƙasar da ta mallaki wannan littafin to fari na rashin ruwa ba za ta same su ba, kuma ƙasar za ta samu arziki da yalwa na albarkacin ƙasa. Haka kuma duk mutumin da wannan littafi ya zamto a hannunsa to shi zai mallaki duniya.
Saboda haka tun iyaye da kakanni mutanen wannan ƙasa suke girmama shi kuma suke bauta mashi. Kuma tarihi ya nuna cewa wani baƙo zai zo ya ɗauke shi wannan littafin. Saboda haka ake ba wannan littafin kyakkyawan tsaro. A wannan lokaci sai mutanen birnin Kaimara suka ji gunki Gammazu yana cewa, ya ku mutanen birnin Kaimara, ga baƙo ya shigo muku wannan birni. Ya faɗi haka har sau uku. Nan da nan sarki ya fito shi da tawagarsa, aka rinƙa bincike lungu-lungu, sako-sako har dare ya yi, amma ba su ga wannan baƙo ba. A can cikin gidan bokanya Aƙila kuwa Malikul Saif ya ji hayaniya ta yawaita, sai ya ce da bokanya Aƙila, amma dai ba za su shigo nan ba ko? Sai bokanya ta ce, kada ka damu, ba za su shigo nan ba. Ya kuma tambayar ta ce, me yasa kika ce ba za su shigo ba? Bokanya ta ce, ai duk manyan bokayen sarki Kabarunu su 360 ne ce shugabansu, a ƙarƙashina suke, kuma su waɗannan bokaye su ne suke tsaron wannan littafi, don haka ba yadda za a yi su shigo wannan gida. To jama'a, anan za mu dakata a cikin littafin Maliku Saif ibn Zaid Zanin, littafin na ɗaya. Fassarar Aliyu Abubakar Sharfaɗi, wannan ne shirar Usman ke karanto muku a nan tashar Hausa Novel TV. Kada a manta a yi mana subscribe sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku da zarar mun ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi, ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu a nan tashar mu ta Vikira TV. Mun bar ku lafiya.